'Ya'ya mata na da buri da fatan cewa su zama wasu ababe na koyi a cikin rayuwar ɗan adam, musamman a ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren shari'a da sauran manya-manyan ɓangarori na rayuwa da za su zamo shuwagabanni ko jagororin al'umma. Sai dai kuma kash, wani abu guda na daƙushe wannan buri nasu. Wato dai batun nan na cin zarafin 'ya'ya mata a makarantun gaba da sakandare, musamman a arewacin Najeriya. Batu ne da ke sanyaya gwiwar 'ya'ya matan wajen cimma burinsu a ɓangaren karatun ungozoma ko kuma ɓangaren shari'a da sauran manya-manyan fannin rayuwa da 'ya mace idan ta jagoranta za a samu ci gaba. Inda ko a kwanan nan a jami'a mallakar jihar Bauchi aka samu wani ɗalibi da ke karantar ɓangaren shari'a da kuma budurwarsa da ita ma take karatu a wannan sashen, wanda shi ɗalibin ya riga ya kammala. Aka samu wani malami da cin zarafin yarinyar ta hanyar aika mata saƙonni waɗanda bai kamata a ce malamin da ke ɗora 'ya'ya akan tarbiyya shi zai yi wannan aikin ba. Shin anya da gaske ne muna so 'ya'ya mata su samu ci gaba a fannin rayuwa? Da gaske ne muna so 'ya'ya mata su riƙe madafun iko kamar yadda ake shela ake faɗa a koda yaushe? Shin da gaske ne malamin da ya kamata a ce ya koyar da tarbiyya wadda ya kamata 'ya'ya mata ai koyi da su, a ce ya ɓige da cin zarafinsu? Shin a matsayinka kai na malamin, idan aka ci zarafin 'yarka ko wani naka na jikinka 'ya mace, ya za ka ji? Shin wai da gaske ana so a kawo gyara a rayuwar 'ya'ya mata? Idan da gaske ne, in kuma hakan zai yiwu, to ta wace hanya? Mu haɗu da ku a comment section.